Ruhi uku ne.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Na wani yare take?
Tana ciki tana abin da ta saba.
Me kuma abin ta saba?
Ai tun da ka raba ta da yaron nan, kuka na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Allah ya sauke. Kinga shiga ki kira min ita da ke da ita ku zo mu zauna, ina son zan yi magana.
To.
Me ke?
Ina ta ma magana ka share ni. Wata 'yar iska ce na ga ka sauke ta a mota.
Wace 'yar iska na sauke a mota?
Eh.
To bari in gaya miki, idan kina bin al'amurana, kina bin diddigin abin da nake yi, idan kika yi wasa sai na ɓata miki rai.
Ka ɓata min rai? Mu dai ɓata wa juna rai.
Ɓata wa juna rai?
Ƙwarai da gaske.
Me kike gaya wa haka?
An gaya maka. Ai wannan cin amana ne. Kana tare da ni kana bibiyar wasu ƙananan karuwai?
Duk abin da kike yi duk ina sane da bin wa'yansu da kike, kawai na zuba miki ido ne ina kallon ki, saboda ni ma ƙwallon ɗan iskan ne na rabu da ki. Ɗan bariki ne ni nan ba ɗaya. In ba eh duka 'yan matan da kike yi, duk waɗansu da 'yan matan da suke cikin garin nan da suke yawo, kowace idan na gani in na ga ta min hatta kwanta min rai, kai rabu da su. Ko ƙawarki na gani, kai ban ta ma ba ƙanwarki ba, ko ƙanwarki da kuka fito ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, in ta min sai na
Ai ko zan kashe ku. Daga kai har ita sai na kashe ku.
Za ki kashe? Sai kin kashe ni?
Ƙwarai da gaske.
Za ki tafi gidan yari.
Na gwammace in tafi gidan yari in dawwama a can ɗin.
Kin fi zaɓen can?
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya baki sa'a.
Amin, kai kuma in ka isa ka kawo watan.
Ni ƙanwarki zan nema.
Ka je ka neme ta.
To, alhamdulillah, masha Allah. Duk irin kaiwa da komowar da aka yi, an dai kewaya an kewayo domin in samu nutsuwa a zuciyata, ko kuma ba za ku fahimci me nake nufi ba sai bayan wannan lokacin. To alhamdulillah. Amma kafin in yanke hukunci ko kuma zuciyata ta tabbatar da abin da na to da shi, ina son ke ki zama shaida, ita kuma ta bani ansa. Ramlat.
Na'am Abba.
Shi wannan yaron Jabir da kika kawo min shi, kin tabbata kina son shi?
Eh, na tabbata ina son shi.
Kin kuma amince za ki iya zaman aure da shi?
Eh, na yarda, na amince.
Za ki iya zaman aure da shi?
Eh, na amince.
Ah, kin ji abin ta faɗa?
Ta ce ta amince za ta yi zaman aure da shi.
To alhamdulillah. Sai ki zama shaida. Ah, yanzu abin da ya rage, zan mai magana sai ya turo iyayensa su zo mu yi magana sadaki da dukkanin wani abu da ya kamata a yi domin a yi wannan auren kuma komai ya wuce ko?
Ba ni ka daka ba? Ni ka daka? Ni za ka daka? Eh? To wallahi sai na ɗau mummunan mataki a kanka. Azzalumi kawai, maciyan amana. Wallahi sai ka yi nadama akan abin da ka yi min. Ka rubuta ka ajiye.
Eh, kira da Allah dai na nuna min hannu.
Na nuna ka.
Ba kya ji? Ba ki ji abin da na miki ba, ki ga abin da na miki ba ne a ciki.
Na nuna ka. Ka kashe ni.
Ki daina nuna min hannu.
Na nuna ka. Wallahi ka cuce ni.
Duk abin da kike ga kina tunanin zaki iya yi ki je. Duk wani abu da zaki ni ne nan. Wallahi, wallahi na fi ki iskanci. Mugun ɗan iska ne ni in baki sani ba. In baki sani ba ki fita ki ban min gida.
Zan fita, ai ba gidan ubana ba ne ba. Ya zama dole in bar gidan.
Fita na ce.
Amma kuma ka saurari abin da zai biyo baya.
Get out!
Zan fita amma za ka gani. Mayaudari, macuci, ka cuce ni. Allah zai saka mu.
Ki ɗauke karki ki fita. Ina wani magana ba bariki bace. Ki fita ki ban wani da Allah. Shirman banza shirman wofi.
Hasina, lafiya?
Ban sani ba.
Me ke faruwa?
Ina ruwanka? Ina ruwanka da me ya faru? Duk bakin ku ɗaya da shi.
Me ke faruwa?
Ban sani ba, ka ƙara tambaya ta, ban sani ba.
Sina!
Tun da ke kin ce ba za ki ji maganar iyayenki ba, mu in kin zo mu ɗan bariki ne za ki tarar da mu. Gani.
Abokina lafiya? Na ga Hasina ta fita tana kuka, da kuma yanzu ranka ya ɓaci.
Kawai rashin kunya ta mun, ni kuma na mamake ta. Ka san ni no nonsense ne, ka sani tun ba yau ba. Ni ba na son irin wannan iskanci iskancin shine kawai na mata aiki kawai.
Najib, kai abokina ne. Sanadiyyar makaranta ta haɗa mu. Ya zama wajibi in faɗa ma gaskiya. Wannan ɗabi'ar da ka ɗauko ganka ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata ka canja halinka. Wannan ɗabi'ar da ka ɗauka ba abu ne mai kyau ba. Iyayenka sun rasu sun zama maka kuɗi masu ɗimbin yawa. Maimakon a ce ka bi su ta hanya masu kyau, amma sai ka gurɓata hanyar. Kake bi su ta hanya mara kyau.
To Alaramma, ci gaba sai kuma me?
Yaran mutane da kake ɗaukowa kake lalata musu rayuwarsu, Allah ba zai barka ba wallahi, sai ya tuhume ka.
Allah ɗan ban waje ina zuwa. An ka tafiya ba.
Ita dama gaskiya haka take, akwai ta ɗaci, amma kuma da ɗinta sai ɓata. Allah shirye ka.
Gaskiya ƙawata na taya ki murna. Wannan biki haka, amma kuma sati 3 bai yi sauri ba.
Ai ni in gaya miki, sati ukun nan magani nake kamar ya min nisa. Dan ni ban ki a ce gobe ina gidan Jabir ba.
Ka ji sarkin azarbaɓi. Gaskiya Jabir ɗin nan ya shiga zuciyarki da yawa.
Kai faɗi ki ƙara, Jabir ya shiga zuciyata sosai ta yadda ba zan iya amfana kaina ba in ba tare da shi ba.
Allah ya sa yanda kike son shi haka yake so.
Kai, ai ko Jabir yana sona sosai saboda ko ƴar ƙaramin matsala ce ta faru tsakanina da shi bari ki ga yadda yake rikicewa gaba ɗaya. Don haka ai ko yana sona.
Su soyayya daɗi. Bare in ka samu wanda ke son ka.
Gaskiya kam. Kin ga ɗan halakko ana zancen shi gashi ya kira. Hello? Ango ka sha ƙanshi. Ok, to kana waje? To ga nan zuwa. To, Jabir fa ya zo yana waje.
Ah, to gaskiya yana da kyau in je in ga angon namu.
Allah?
Eh mana.
To me zai hana? Mu je barki gaishe.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ne iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya ɗare su gogewa yake, mai cuta in yayi ta ba a yi masa